Ga labaran duniyar fina-finai, mai karantowa Usman Shehu Shagare da gasa. Da farko kaninsu. Kasuwar fina-finai ta koma yanar gizo-gizo. Duk da ina shirin amurcewa, amma aurena ba zai hana ni yin fina-finai ba. Kowane hali Sani Idris Moda yake ciki bayan sallamarsa daga asibiti? Ga labaran bi da bi. Durkushewar kasuwar fina-finai na bidiyo da kuma faifan CD da al'umma suke mu'amala da su na yau da kullum ya sanya masu shirya fina-finan nemawa kansu mafita, musamman ganin yadda lamarin ke neman zame musu kura da shan bugu gardi da ƙwace kuɗi. Da yawa daga cikin masu shirya fina-finan masana'antar Kannywood ɗin sun shiga cikin sha'anin sanya fina-finansu a shafuffukan yanar gizo daban-daban, haɗa da YouTube, Amazon, Netflix da sauransu, don kowa ya gani kuma su samu daman cin kasuwarsu da tsinke. Dandalin sadarwa na YouTube ya fi samun karbuwa a wajen masu shirya fina-finan. Shafin YouTube dai an buɗe shi ne tun a shekara ta 2005, inda kamfanin sadarwa na Google ya siye shi a hannun makirkira shafin a shekara ta 2006 a kan kuɗi dalar Amurka biliyan 1.65. To sai dai hukumar ta ce fina-finai a jihar Kano ta ce za ta ci gaba da sanya idanu kan masu shirya fina-finan kuma suke ɗaura su a dandalin sada zumunta na zamani don gudun yaɗa baɗala. Shahararriyar marubuciya kuma mawaƙiya Sa'adatu Isa Muhammad, wacce ake mata lakabi da Sa'a Vocal, ta bayyana ma manema labarai cewa aurenta da za ta yi a wannan rana ta Lahadi 20 ga watan Disamban shekara ta 2020 ba zai hana ta rubuta labari ba, sai ma abin da ya ci gaba. Ta bayyana hakan ne yayin tattaunawanta da manema labarai, ta kuma ƙara da cewa zaman aure na ba zai hana ni ci gaba da rubuta labarai. Yin auren nawa ma, in ji marubuciyar, zai ƙara taimakawa ne wajen buɗe harkokin nawa ya kuma ƙara inganta su. Sa'adatu Vocal dai 'yar asalin jihar Kano ce, ta yi waƙoƙi masu ɗimbin yawa. Cikin waɗanda ta yi waƙoƙin da su akwai Naziru M. Ahmad. Kaɗan daga cikin waƙoƙin da ta yi sun haɗa da Mati da Lado, Ba Zan Sake Ki Ba da sauransu. Haka zalika marubuciyar ma'aikaciya ce a tashar Arewa 24. Ɗaya daga cikin shahararrun masu taka rawa a duniyar fina-finan Hausa, Sani Idris Moda, wanda ciwon shuga ya yi sanadiyar kwanciyar shi asibiti na tsawon lokaci, abinda ya kai ga yanke masa kafa, wanda ya kawo har yanzu yana zaune a gidansa da ke nan garin Kaduna, yana kuma ci gaba da murmurewa. Sani Idris Moda ya shaidawa manema labarai halin da yake ciki, inda ya ci gaba da cewa yana jinjina ga lokacin abokanan aikinsa na fim, domin kuwa ma abokanan sana'an nasa sun taka muhimmiyar rawa yayin da yake kwance a gadon asibiti. Kai ba ma batun abokanan aikin nawa kaɗai ba, ta ga sauran al'umma, babu abin da zan ce da su sai godiya, in ji Sani Idris Moda. Ko da aka tambaye shi akan batun ci gaba da sana'ar tasa ta fim, sai ya ce ina ganin hakan da wuya, domin kuwa masu ɗauke da cuta irin tamu suna da buƙatan bin dokoki irin na likita, ballantana kuma ni ciwon nawa ya kai ga yanke min kafa. Kaga irin ciwon namu ciwo ne da ke da wuyan sha'ani, ba daidai muke da masu ciwon kanjamau ba, domin masu irin wancan lalura ta kanjamau suna da daman yin walwala yadda suke so, su ci abin da suke so, saɓanin mu da likitoci ne kaɗai za su tsara mana dokokin da za mu bi wajen mu'amalar rayuwarmu. Idan kuma har kana neman zaman lafiya, dole ne ka bi abin da likita ya ce maka. To kaga idan kai la'akari da wannan al'amari, in ji Sani Idris Moda, abu ne mawuyaci koma sana'ar tamu ta fim, sai dai muna nan muna ta addu'a kuma muna ƙara godiya ga masu taya mu addu'a. Ƙarshen labaran duniyar fina-finan namu kenan na wannan mako, da ni Usman Shehu Shagari da gasa na shirya na kuma karanto muku. Bar mu bi Salisu Umar Salinga don mu ji wace wainar ake toyawa daga gare shi.